Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Na'am.
Abin ku na she biɗa ne.
Ba biɗa ba ne. In ji manya-manyan malamai. Muna da hujjoji a Alkur'ani, muna da hujjoji a hadisai.
Menene biɗa? Menene biɗa? La'alla ba ku gane biɗa saboda shi kuke ci.
Na'am.
Saboda yayi bayanin biɗa kuma ya sa abin ku ciki.
Biɗa a taƙaice, na dace da shi cikin bayanin da yayi, ta'arifin da yayi na biɗa lugatan shine ma uhditha wa ikhturi'a ala ghairi misalin sabiq.
Mun dace kan wannan luga.
Biɗa a shari'a.
Na'am.
Farko, bari in gwada maka abinda malamai suka fada akan biɗa a shari'a.
Na'am.
Farko, mu je wurin Sheikhul Islam Sheikh Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi.
Sheikh Ibn Taymiyyah.
Kwarai. Yana da littafi mai suna Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naqli. Dar'u Ta'arud. Asalin sunan Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naqli. Idan ka duba juz'i na ɗaya,
Na'am.
safa 140, a cikin wani nusha na PDF ka samu juz'i na ɗaya, amma ya zo page 248.
Na'am.
Mai Sheikh Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya fada game da ta'arifin biɗa a shari'a, abinda ya fada cikin wanga littafi Eh, ƙwarai.
Na Ibn Taymiyyah ne. Me yace?
Cikin Dar'u Ta'arud.
Me yace?
Yace fa inna ma khalafa nususa bid'atun.
Bari wasa.
Ƙwarai. Fa inna ma khalafa nususa bid'atun bittifaqil muslimin.
Amma okay.
Na zuwa.
Ina jin.
Wai duk abin da ya saba ma nassosi na Alkur'ani da hadisi huwa bid'atun, shine biɗa bittifaqil muslimin, tare da dacewar musulmai duka sun dace duk abin da ya saba. Bai ce duk abin da annabi bai yi ba, duk abin da ya saba ma Alkur'ani da hadisi nassosi, musulmai duka sun dace kan shi ake kira biɗa a shari'a. Bai saya wurin ba, shi ya ce wa ma lam yu'lam annahu khalafaha faqad la yusamma bid'atan. Amma abinda lam yu'lam, ba a ga cewa ya saba ma nassi ba, faqad la yusamma bid'atan, wannan abin nan ba za a iya kira shi biɗa ba.
Na'am.
Sai yayi irin wanga magana kuma cikin Fatawa juz'i na 20 page 159 irin wannan. A cikin
Doktor na nan ga wai littafai da kake kira doktor na zo nan ga.
A ƙwarai, A duba.
Aha, baki kana kira ta kira.
Ina kawo ka.
Haka nan. Doktor.
Sa'an nan tarifin da doktor yayi na Ibn Rajab, doktor ya saya bai ƙarasa tarifin Ibn Rajab ba. Ibn Rajab a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, lokacin inda yake sharhin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala, mai Ibn Rajab yayi magana ga nassin abinda ya faɗa, in ka duba cikin wangan littafi nashi ka gan shi haka daidai. Yace wal muradu bil bid'ati, abinda ake nufi da biɗa, ma uhditha, shine abinda aka kirkiro, mimma la asula lahu fi shari'ati, na daga abinda baya da asali a cikin shari'a, ya dullu alaihi, wanda asalin yana nuni a kansa, babu Alkur'ani, babu hadisi, babu wani asalin da ke nuni a kansa. Bai saya inda doktor ya saya kenan. Ibn Rajab ya ƙarasa ya ce fa'amma ma kana lahu asulun min shari'i, amma duk abin da aka ƙago amma yana da asali cikin shari'a, ya dullu alaihi, wanda asalin na nuni zuwa gare shi, falaisa bi bid'atin shar'an, to wannan abin ba biɗa bane a shari'a, wa in kana bid'atan lugatan.
Saboda misali sabi.
ko da yake Aha, ko da yake za a iya ce masa biɗa amma a luga, amma a shari'a In dai kuwa gashi an kago wani abu, amma yana da asali a Alkur'ani, akwai aya da yake nuni zuwa gare shi, ko a hadisi akwai hadisi da yake nuni zuwa gare shi, inji Ibnu Rajab ya ce falaisa bi bid'atin shar'an. A shari'a wannan abin nan ba bid'a ba ne, kamar maulidi ba bid'a ba ne, domin yana da asali a Alkur'ani, yana da asali a hadisi.
Asali Qur'ani.
Asalin shi gashi doktor ya tabbatar maka su duka sun dace, Annabi ya girmama ranar haihuwarsa.
Wani abu kamar haka.
Asali kenan, kuma a hadisi aka samu, kuma a Sahih Muslim. Sa'an nan tarifin gada na baka, Imamun Nawawi, in ka duba cikin littafi mai suna Tahzibul Asma'i wal Lughat, juz'i na 3, page 22, ya zo da shi babin bada'a, ya ce albid'atu bi kasril ba'i fi shar'i hiya ihdathu ma lam yakun fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine ka kirkiro, ka kago abin da ba shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce wa hiya munqasimatun ila hasanatin wa qabiha. Ita an kasa ta zuwa ga hasana da kabiha. A duba littafi Tahzibul Asma'i wal Lughat, Imamun Nawawi ke wanga magana, Tahzibul Asma'i wal Lughat, a wurin bada'a, abin da ya fada kenan.
Ya kasa mashi biyu.
A gashi na karanta maka. She mu zo wurin Ibn Hajar al-Asqalani.
Samu a kare na Asqalani.
Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari, idan ka duba juz'i na 13, page 253, yana yi wani PDF kake da shi, safa na iya sake, amma yana ciki, yana cewa a cikin Fathul Bari, inji Ibn Hajar al-Asqalani, ya ce qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce al-bid'atu bid'atani, bid'a iri biyu ne, mahmudatun wa mazmumatun. Akwai wanda yake abin yabo ne, mai kyau ne, abin yabo, kuma akwai mazmuma, wanda in ka yi shi abin zargi ne, bai da kyau bi ma'ana. She ya ce fama wafaka sunnata, abin da ya dace da sunna, bid'an da yake ya dace da sunna, bid'a bi ma'ana ta luga, tunda an kago ne, amma da aka duba ya dace da sunna, ya ce fa huwa mahamudun, wannan abin karɓa ne, abin yabo ne, abu ne mai kyau. She ya ce wa ma khalafaha, wanda kuma ya saba ma shari'a, fa huwa mazmumun, shi wannan mara kyau ne, abin zargi ne.
Samu hankuri.
Wannan Abu Na'im.
Samu hankuri. Ibn Hajar kaman bai gan hadisin biɗa ba ne. Ba hadisin biɗa nan ba ce biɗa
A ƙarƙashin wanga hadisi, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullu bid'atin dalala.
Kullu, kaga kullu.
Kaga ya jawo, doktor ya jawo hadisin na Aisha ummul mu'minin, ya da Allah ya tabbata gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahadatha fi amrina haza.
Na'am.
Kaga yana maganan a ka kago wani abu a cikin shari'a ko?
Haka.
Annabi ai bai saya wurin ba, shi ce ma laysa minhu, abin da ba shi a cikinsa. Ya za ka yi ka gane abu aka kirkiro yanzu, zamanin Annabi ba shi, yanzu aka kago, ya za ka yi ka san ma laysa min addini? Dole she ka duba Alkur'ani da hadisi. In akwai dalili, kamar yadda Imamu ainihin Sheikh Ibnu Taymiyya da wa'anga Ibnu Rajab suka yi bayani, in akwai dalili da ke nuni zuwa gare shi, kaga wannan ya zama ma min addini, don Annabi ya ce ma laisa minhu fa huwa raddun. Ashe zai yi a kago wani abu, amma yana da dalili a Alkur'ani, yana da dalili a hadisi, to lokacin nan an ce mishi fa huwa raddun. Ai fa huwa makbulun, tunda Annabi ya ce ma laysa minhu, abin da ba shi ciki.
ba shi ciki,
Yaya kuma za ya gane ba shi ciki? Ni da kai duka she mun duba Alkur'ani, mun duba a hadisi.
Okay, samu.
In ba shi ciki, lokacin ne a shari'a za ka ce masa biɗa. Shi yasa Sheikh Ibn Taymiyya ya ce fa inna ma khalafa nususa, kaga lokacin wannan abu ya khalafa, ya saba manasi, shi za ka kira biɗa. Amma she ya dace ma laisa minhu, da aka duba abin da aka kago, da aka duba she ma min addini ne, Yana daga cikin addini, wa in kana yana yi wa kaifiyan da ake yi yanzu ya bambanta da yanda aka yi shi a can.
Na gane.
Yace to wannan
Kere hold on kan wannan. Bari in komo Sheikh ya bada wasu bayanai da yawa.